To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
Jami'an kiwon lafiya na Falasɗinu sun ce wani harin da Isra'ila ta kai a yau a yankin asibitin Al-Aqsa ya kashe akalla mutane huɗu tare da jikkata wasu 40. A ɓangare guda kuma, Prime Minister Isra'ila ya yi kira ga dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da su fice daga yankunan Lebanon a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai hari kan ƙungiyar Hezbollah. Ma'aikatar kula da da'a ta Taliban a Afghanistan ta yi alkawarin aiwatar da dokar haramta wa kafafen yada labarai wallafa hotunan duk wasu halittu masu rai.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyar kwadagon Najeriya reshen jihar Jigawa ta ce batun mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 ba shi ne kaɗai abin da take nema daga gwamnati ba domin bunƙasa walwalar ma'aikatan jihar. Bayan haka za ku ji cewa jagororin al'ummomin Fulani a Najeriya na ƙara matsa ƙaimi wajen ganin cewa jama'arsu sun karkato wajen kyawawan ɗabi'u da suka ce su ne aka san Fulani da su.
Wannan aiki na ta'addanci na aje a ɗauke wani ko a taɓa kayan wani ba jarumta ba ce, ba kwarjini ba ne. Wannan shi aka kira sata. Kuma shi Fulaku bai yarda da wannan abu ba. Shi ba Fulatani mutum ne wanda aka sani da kunya, bakinsa abinda zai furtawa zai furta abinda ba za a rena shi ba.
Sufiyanu Muhammad Goshi kenan, za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin ilimi wanda ya tattauna da shugaban hukumar shirya jarabawa ta ƙasa ta NECO a kan sakamakon jarabawar da hukumar ta fidda na bana. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Jami'an kiwon lafiya na Falasɗinu sun ce wani hari da Isra'ila ta kai a yau Litinin a yankin asibitin Al-Aqsa da ke Deir al-Balah ya kashe akalla mutane huɗu tare da jikkata wasu 40. Ma'aikatar lafiya a Gazan ta ce harin ta sama ya haifar da wata gagarumar gobara a wasu ɓangarorin asibitin da kuma tentuna da ke wurin wanda Falasɗinawan da suka rasa mahallansu ke zaune. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana kaiwa mayaƙan da ke buya a tsakanin fararen hula harin ne. Harin dai ya zo ne sa'o'i bayan wani harin da Isra'ila ta kai wanda ya kashe akalla mutane 15 a wata makaranta da ke Nuseirat, makarantar da Falasɗinawan da suka rasa matsugunansu ke zama. A gefe guda kuma, Prime Minister Isra'ila ya yi kira ga dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da su fice daga wasu yankunan Lebanon a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai hari kan ƙungiyar Hezbollah. Kalaman nasa sun zo ne bayan fitar wani rahoto da ke cewa hare-haren da Isra'ila ta kai a baya-bayan nan sun jikkata jami'an na wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya biyar. Dakarun tsaron Isra'ila sun yi lugudan hare-hare ta sama a Lebanon bayan wani harin roka da ƙungiyar Hezbollah ta kai mata da sanyin safiyar jiya Lahadi. Faɗan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar Hezbollah ke ci gaba da kai hari a arewacin Isra'ila, abinda ƙungiyar ta kira goyon baya ga Falasɗinawa a Gaza bayan harin ta'addancin da Hamas ta kai kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Isra'ila da Hezbollah na ci gaba da kai hare-haren wuce gona da iri. Fararen hula na neman wurin ɓuya a wata mafakar bama-bamai a birnin Haifa da ke Isra'ila. Yayin da Indiyawa 'yan asalin Amurka ke taruwa a yau Litinin domin bikin ranar ƙabilu 'yan asali, taron da ya ƙunshi tarihinsu da al'adunsu da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta, inda da dama suka mayar da hankali kan zaɓen shugaban ƙasan da ke tafe. Taron a Minneapolis, wanda ya hada da ire-iren abincinsu da wasanni da bindigogi da kuma jawabai daga jama'a akan muhimmancin kada ƙuri'a, wanda ke zuwa kusan makonni 3 kafin ranar babban zaɓen.
A shekarar 2020 masu kada ƙuri'a Indiya 'yan asalin Amurka sun nuna ƙwazo a zaɓen shugaban ƙasa. Yawancin masu kada ƙuri'ar sun fito a yankin Arizona, wanda ya ƙaru sosai idan aka kwatanta da zaɓen shugaban ƙasan da ya gabata, wanda ya taimakawa Joe Biden wajen lashe jihar da bata goyon bayan 'yan takara na jam'iyyar Democrat tun daga shekarar 1996.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Ƙungiyar kwadagon Najeriya reshen jihar Jigawa ta ce batun ₦70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ɗaya ne daga cikin jerin abubuwan da take nema daga gwamnati domin bunƙasa walwalar ma'aikatan jihar. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnan jihar Malam Umar Namadi ya dakatar da mai bashi shawara akan harkokin albashin ma'aikata da 'yan fansho, saboda laifin sanar da cewa gwamnati ta amince da sabon tsarin albashin. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wata sanarwa da ofishin sakataren gwamnatin Jigawa ta fitar a ƙarshen mako ta tabbatar da matakin gwamna na dakatar da mai bashi shawara kan harkokin albashi da 'yan fansho, Alhaji Bashir Ado Kazaure, tare da ma kafa kwamitin bincike saboda abin da gwamnati ta kira a zarbabinsa wajen sanar da sabon mafi ƙarancin albashi na ₦70,000. Matakin dai ya sanya murnar ma'aikatan Jigawa ta koma ciki, sai dai shugaban ƙungiyar kwadagon Najeriya reshen jihar ta Jigawa, Kwamar Alhassan Megatari, na cewa.
Mu bukatun da muka zo da shi shine akan doka da gwamnatin tarayya ta yi na biyan mafi ƙarancin albashi na ₦70,000. Duk lokacin da aka zo aka ce ma ga yanayin albashi, to mu a matsayin mu na yan kwadago ba ma karɓar su sai mun duba yadda yanayin rabe-rabe na allowances na cikin albashin tukunna, sai mu kai wa mutanen mu su duba, sai mu zo sai mu zauna sai mu yarjejeniya da gwamnati.
Tuni dai masu sharhi ke cewa tuhumar da gwamnatin Jigawan ke yi wa jami'inta ka iya sanya shakku a kan yiwuwar aiwatar da sabon tsarin albashi na ₦70,000 a jihar. Barista Garba Abubakar ya yi tsokaci.
Wannan na farko da ya nuna cewa kamar akwai crack a cikin gwamnatin. Wanda ya ba da jawabin wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Mutum ne wanda yake yayi ritaya ya kare a matsayin sakataren dindindin a gwamnati. So idan ka kalli abin, a iya cewa zai wuya a ji abin da ba haka ba ne daga bakinsa. Da amma tunda gwamnati ta fito ta kare ta kuma wannan an sa yan jiha a cikin zulumi. Illar wannan shine akan gwamnati shine ya iya zubar mata kima.
Galibin 'yan Najeriya, musamman ma'aikata, na mamakin yadda gwamnonin ƙasar ke jan kafa kan aiwatar da sabon tsarin albashin na ₦70,000 tun bayan da ya zama doka a ƙasar watanni kusan 3 da suka gabata. Sai dai Kwamar Sa'idu Bello, tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC, na cewa.
Mun shigo wani zamani a ce gwamna da ma'aikata da al'ummarsa da ike wa aiki kuma ba zai iya biya musu bukatu na rayuwa ba. Allah ya ji ɗan Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi. Sanda Shagari ce ya ƙara minimum wage zuwa ₦100. Shi amma jihar da cewa ya ƙara ₦2 a kai. To yanzu a yanzu su da ma za su mai da ma ma'aikata a dinga ba su ₦50-50 da za su yadda wallahi. Ƙasa na cikin bala'i, an ƙara man fetur, an sake ƙarawa, an ƙara, kuma kaya tsada suke yi. Kuma Allah kuma ya wadata Najeriya da marasa imani 'yan kasuwa. Yau su ƙara, gobe su ƙara, a rana ɗaya sai abu ƙari uku ko huɗu. Shugabannin ƙodago su ma da shugabannin ƙodago ne na gaske na gaske, masu adalci, waɗanda suka san darajar ɗan adam a rayuwa, wallahi tallahi da ba haka za a yi a ƙasar nan ba wallahi. Har a lokacin mu an yi, muka ki amincewa, muka rufe Kano State cak, wallahi muka zai da ita. Dole sai da aka mana abin da muke so. To amma yanzu su kansu shugabannin Labour na duk Najeriya ma gaba ɗaya, za ga gwamnati ce ta ba da kuɗi aka zaɓe su duk Najeriya gaba ɗaya na gama.
Ya zuwa yanzu dai gwamnoni kalilan ne suka ayyana aiwatar da tsarin mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 a ƙasar, yayin da sauran suka ce sun kafa kwamitoci da za su nazarci lamarin kuma su ba su shawarwari kan hanyoyin aiwatar da wannan sabon albashi. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Jigawa a Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari. To shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Ma'aikatar kula da da'a ta Taliban a Afghanistan ta alkawarin aiwatar da doka haramta kafafen yada labarai wallafa hotunan duk wasu halittu masu rai. Kakakin ma'aikatar yada kyawawan ɗabi'u Bai Saiful Islam Kabir ya shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP cewa dokar ta shafi ɗaukacin ƙasar, kuma za a fara aiwatar da ita sannan a hankali ta hanyar jan hankalin mutane akan yada hotunan halittu wanda ya saɓawa shari'ar Musulunci. A baya an dakatar da gidajen talabijin da yada hotunan halittu masu rai a faɗin ƙasar a ƙarƙashin mulkin Taliban daga shekarar 1996 zuwa shekarar 2001, amma kawo yanzu ba aiwatar da irin wannan doka ba tun bayan komawarsu kan karagan mulki. Koriya ta Kudu ta faɗa a yau Litinin cewa ta ga wasu alamomi da ke nuna cewa Koriya ta Arewa na shirin rushe wasu hanyoyi a yankunan arewaci da ke tsakanin Koriya ta Arewa waɗanda ba a amfani da su, a daidai lokacin da ƙasashen ke cikin zulumi sakamakon ikirarin da Koriya ta Arewa ta yi na cewa Koriya ta Kudu ta tashi jiragen sama marasa matuƙa a yankinta. Rushe hanyoyin zai kasance yunkurin da shugaba Kim Jong-un ya yi na yanke hulɗa da Koriya ta Kudu da kuma yin watsi da manufar Arewa ta tsawon shekaru wajen samar da zaman lumana a tsakaninsu. Kakakin hafsan hafsoshin sojin Koriya ta Kudu Lee Son Jun ya shaidawa manema labarai cewa sun sanya alluna a kan titunan kuma suna aiki a bayansu, suna shirye-shiryen rushe hanyoyin. Ya ce za su iya gudanar da aikin rushe-rushen daga yau Litinin. Ba a bayyana ko sassan hanyoyin guda nawa ne Koriya ta Arewa za ta rushe ba.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Jagororin al'ummomin Fulani a Najeriya na ƙara matsa ƙaimi wajen ganin cewa jama'arsu sun karkato wajen kyawawan ɗabi'u da suka ce su ne aka san Fulani da su. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin 'yan ƙabilar ta Fulani a sahun gaba wajen aikata ayyukan ta'addanci ko na 'yan bindiga. Ko da yake jagororin sun ce ba Fulani ne kaɗai ke aikata ta'addancin ba. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Nasir na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
An jima ana yi wa kabilar Fulani wani kallo na daban a wasu sassa na Najeriya, abinda kuma baya rasa nasaba ga yadda ake samun su da yawa a cikin ayyukan 'yan bindiga, har ta kai ga suna fuskantar tsangwama a wasu wurare. To sai dai jagororin kabilar Fulani sun ce suna da kyawawan ɗabi'u da aka san su da su gadin-gadin, waɗanda da 'yan kabilar su rungume su hannu biyu, da yanzu wani zance ake yi ba kallon Fulani da ta'addanci ba. Dr. Usman Abubakar Kokoshi na ɗaya daga cikin jagororin Fulani, kuma shine shugaban sashen nazarin Fulatanci a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke Sokoto.
Eh, to kaga in ka diba, don kowace kabila ana samun bargurbe cikinta. Kaga ko da an ce akwai abin nan nasa, ana samun wasu daga abin nan na daban. Amma mahiwa duk waɗannan da ka gani, to zaka isko duk sai da ɗabi'a Fulani. Babu wanda zaka iskowa ka isko shi ya kiyaye ɗabi'a Fulani sannan na aikata wani abu. Kuma in ka diba wacce magana ta farko ta ai rashin kunya ko? Don in akwai kunya, duk waɗannan abubuwa na yin su kaga ba a yi. Don wanda ka je kunya bai sata, wanda bai ka je kunya bai ɓaci wani, wanda ballantana a ce ya kashe wani.
Wannan yunkurin da shugabannin kabilar Fulani ke yi yanzu da suka kira Fulako da yaren Fillanci, abu ne da ake sa ran ya sauya tunanin Fulani su san tafarkin da ya dace a ce suna a kai, saɓanin yadda wasunsu ke gudanar da rayukansu a yanzu. Sufiyanu Muhammad Goshi ya ce da Fulani a yanzu na biyar Fulaku, da yanzu su ne sahun gaba wajen wanzar da zaman lafiya, kunya, haƙuri, sada zumunta da kuma jarumtaka da sauran kyawawan ɗabi'u.
Amma wannan aiki na ta'addanci na aje a ɗauke wani ko a taɓa kayan wani ko a wannan ba jarumta ba ce, ba kwarjini ba ne. Wannan shi aka kira sata. Kuma shi Fulaku bai yarda da wannan abu ba. Shi ba Fulatani mutum ne wanda aka sani da kunya. Duk bakinsa abinda zai furtawa, zai furta abinda ba za a rena shi ba.
Abdullahi Musa ɗaya ne daga cikin jagororin Fulani, ya ce suna ci gaba da kiran 'yan kabilar ta Fulani waɗanda ba bisa hanya ba da su dawo akan kyakkyawan tafarki.
Ita makasudi wannan Fulaku ɗin saboda mu kira 'yan uwanmu, mu sanar da su Yadda za a zauna rayuwa, a tsaya a yi karatu, a yi ilimi, a taimaka ma juna. Waɗanda duk suke bisa ba hanya bisa hanyar kware ba, a kira su da bisa hanyar kware.
Masana dai daga cikin Fulani na ganin cewa akwai hanyoyin da idan aka bi su za a samu fahimtar Fulani da halayensu, ta yadda za a daina ganin masu aikata laifi da cewa Fulani ne. Sufiyanu Muhammad Goshe na Jami'ar Koyar da Aikin Malanta ta Shehu Shagari da ke Sokoto ya ce hakan ya dace domin a daina alakanta kowane aiki da kabila.
Sannan ina kira ga gwamnatocinmu, ga jami'o'inmu na ilimi da jami'o'inmu na wurare daban-daban da manyan makarantu, su sa muna wannan Fulaku as a course cikin GST, cikin general studies, saboda ya taimaka ma mutanen da ba Fulani ba su ma su yi acquiring wannan Fulakun, saboda a gudu tare a tsira tare.
Samun nasarar rungumar kyawun ɗabi'u na Fulani watakila kan iya sa a daina kallon su da masu aikata laifukan ta'addanci ko akasin haka.